Sun soki ni taron da na yi, suka ce na zama Kirista dalilin wannan taron. To abin da na so, tun da na zama Kirista dalilin na yi wannan taron, shin hujjojin da suka kawo suka ce na zama Kirista saboda na yi taro da Kiristoci na haɗin kai, shin yanzu su ma sun yadda su ma Kiristan ne, ko hujjojin da suka kawo waɗancan ɗin ba daidai ba ne, sun yadda ba daidai ba ne? To nan ne inda sarƙar take, sai su yi bayani. In kuma sun yadda na zama Kirista, to da suka zo gayyato Kiristoci, ya ba su sanyo ne a ciki ba, su ce ga takardar Fasto Masussuka shi ma ya zo? Kuma abun mamaki shine shi wannan sakataren ƙungiyar. Abu ne mai mahimmanci suka yi gaskiya, ni ma na yaba da wannan ƙoƙarin da suka yi na gayyato Kiristoci na a haɗu ƙasa ta zauna lafiya. Da na yi taro da Kiristoci a watan 12 2025, ƙarshen shekara kenan, a Jos, Plateau. Na jawo hankalinmu mu duka cewa yana da kyau mu haɗa kai a zauna lafiya domin shugabanninmu su samu dama da za su riƙa mana ayyuka na ci gaba, domin rikici musamman na addini yana mai da ƙasa baya. Kowane rikici ba a san shi, amma ba mai muni wanda yake gauraye ƙasa lokaci ɗaya kamar rikicin addini. So sannan kuma na je ofishin CAN na jihar Kano, shi ma muka yi irin wannan taron. To ƙungiyar Izalan nan da suka yi wannan taron yanzu su suka ci gaba da suka ta, suka ce ai na zama Kirista saboda na yi wannan taron. Suka sa yaran su suka ci gaba da yin hoto na, suna samun hoton cross, ana cewa Rabaran Masussuka ko Fasto Masussuka ko wakilin arna. Kawai daga naje na ce ya kamata a zauna lafiya.
Suka sa yaransu ko kuma yaran suka yi? Anya malamai sa yi irin wannan katobara?
To ai abin da ya faru shine su ɗin da bakinsu sun ambata, sun ci gaba da ce man wakilin arna ne ni, na zama Kirista. Akwai bidiyoyinsu suna nan suna yawo. To inda ai da su ne abun yabawa suka yi, suka ce wannan ya yi ne mai kyau, mu ma za mu zo a yi da mu. Ai yaran su ba yadda za a yi su soki abun. To lallai abu ne mai kyau, amma dai wajibi ne sai sun zo sun yi ma mutane bayani, su ce su ne suka soki wannan abun da na zo da shi. Don haka su yi bayani su ce wancan sukan da suka yi min ba daidai ba ne, domin abu ne mai kyau suka zo da shi, amma kuma wato abun da ba za mu amince da shi ba shine wato fashin nasara. Yawwa, fashin nasara shine hanya ce da na tabbatar ba abin da zai kawo mana ci gaba sai ita. Shine tunda Allah ya haɗa mu ƙasa ɗaya, Musulmi da Kirista da ma sauran bambanta aƙidu, duk mu aje shi, kowa ya abin da ya fahimta, amma mu haɗa kai wajen ciyar da ƙasa gaba. Hanyar nan sun ci gaba da suka ta, amma kuma da suka ga ba wadda ta dace sai ita, sai suka dawo suka bi wannan hanya ba tare da sun ma mutane bayani cewa wancan sukar da suka yi ma hanyar nan ba daidai ba ne.
Ko kai ne baka bi hanyar daidai ba shi yasa suka dawo domin su nuna ma yadda ake bi?
Eh, to ai abu ɗaya ne wanda ya kamata ka duba a cikin abun. Kalar bayanin da na yi a wancan zuwan da ne su ma iri ɗaya ne, babu bambanci tsakanin bayanin da ne da wanda suka yi. Abin da ya faru shine waccan sukar da suka yi ta baya, yana da kyau su zo su ce sukan nan da suka yi a baya ba daidai ba ne, saboda dukkan bayanan da ne, hatta ayoyin da na jama wa qululin nasi husna da sauransu, irin wannan ayoyin su suka jawo su ma.
Amma kamar kai a wani martani da ka saki na karatunka a yau, ana ganin wasu kalamai da ka faɗa kai jama'u ga ƙungiyar Izala cewa kamar sun yi ba su taɓa munafurcin da suka yi ba. Wasu sai su ce waɗannan kalamai naka sun yi nauyi da yawa ga wancan ƙungiya, da ka sassauta harshe.
Eh, dalili saboda ai shugabannin a wancan lokacin na wannan ƙungiyar su suka soke ni, shi yasa ni ma na dira a kansu, domin ba wakilci suka sa wajen suka yi, da shugabanta da sakataranta duk su suka ci gaba da suka, shi yasa mu ma muka mai da magana a kansu. Amma fa hanyar da suka dawo yanzu, ni na yaba da ƙoƙarin da suka yi. Dama dai abin da na sani, zai yi wahala wato a bi wata hanya a ciyo kan ƙasar nan a zauna lafiya fiye da wannan hanyar da na ce a zo a haɗa kai da Musulmi da Kirista, ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. Na san ba wata hanyar da za a samu nasara in ba ita ba, shi yasa na kira mutane zuwa gare ta.
To gashi yanzu sun karɓi wannan kamar nasara da ka ce tuntuni ka fara ƙoƙarin samar da ita. Idan sun buƙaci ka zo, za ka haɗu da kai da su da sauran ƙungiyoyi kenan a yi tafiya ɗaya domin wanzar da zaman lafiya a Najeriya?
Tabbas zai kawo ƙarshen mangara matuƙar suka ansa cewa wancan sukan da suka yi, sai sun yi bayani tukunna. Su ce ka san akwai kilif da na saka a kai wanda suka ce a kashe waɗanda ba Musulmi ba.
Suka kawo ayoyi, suka yi masu fassarar gatari, har suke nunawa da hannu a yi masu kwanton ɓauna a kai su a menene. Ni kuma na ce ayoyin nan ba haka suke nufi ba. To tun da yanzu sun dawo kan hanya, to sai sun yi wa mutane bayani, domin sharaɗin tuba dama kashi uku ne Allah ya ce. Na farko, illal ladzina tabu wa aslahu wa bayyanu. Abubuwa guda uku ne. Na farko, tuba daga laifi, sannan sai mutum ya gyara kuskurensa. Na uku kuma sai ya yi bayani ya ce da kuskure ne ya yi. To yanzu wannan na cikon ukun shine muke so su yi kawai.
Amma wani bayani kuma bayan ga shi a aikace ma an ga sun yi taron da kai ma baka yi irinsa ba a babban birnin tarayya Abuja?
Eh, a'a, ba ban yi irinsa ba. Sun dai wanda suka yi, na kuma yi wanda na yi. Na farko bayanin da za su yi ne, ai sun soki ni taron da na yi, suka ce na zama Kirista dalilin wannan taron. To abin da na so, tun da na zama Kirista dalilin na yi wannan taron, shin hujjojin da suka kawo suka ce na zama Kirista saboda na yi taro da Kiristoci na haɗin kai, shin yanzu su ma sun yadda su ma Kiristan ne, ko hujjojin da suka kawo waɗancan ɗin ba daidai ba ne, sun yadda ba daidai ba ne? To nan ne inda sarƙar take, sai su yi bayani. In kuma sun yadda na zama Kirista, to da suka zo gayyato Kiristoci, ya ba su sanyo ne a ciki ba, su ce ga takardar Fasto Masussuka, shi ma ya zo tunda na zama Kiristan? Suka je bayanin sun faɗi Kirista ne kawai. Kuma abun mamaki shine shi wannan sakataren ƙungiyar da na kawo ayoyi na zaman lafiya ya ce ba haka suke ba. To kuma an ja masa Bible a wurin, ya kuma karanta Bible din, ya ce to wannan ayar da aka kawo ta Bible ya gane ta kawo zaman lafiya. Amma kuma nan na ja masa ayar Qur'ani, ayan nan da na jawo akan maganar zaman lafiya bai yadda ba, amma kuma an ja masa Bible a can ya yadda. Shine ne mamaki.
Kuma Malam Masussuka daidai ya jawo wannan ayar?
Daidai aka ja ayar, shine da ya zo karanta ta ma ya ɓata, amma kuma da ya zo ayoyin Bible da ya zo an ce daidai ya ja su. To shine ne mamaki.
Wannan irin haɗin kai da ake samu, me yake nuna ga Najeriya da mutanen da ke da bambancin addini a cikinta?
Gaskiya makoma mai kyau yake nunawa, matuƙar za a samu irin wannan haɗin kai, ya zama Musulmi da Kirista sun fahimci juna. Wato akwai mutane suna fahimta abu bai bai, wani yana tsammanin ba wani abu ba ne Musulunci wai sai ka ki wanda ba Musulmi ba. Wani Kiristan kuma yana iya ya fahimci ba wani abu ba ne Kiristanci sai ka ki wanda ba Kirista ba, wanda kuma ba shi ba ne addini. Addinin nan daban ya ma kawo salama da zaman lafiya. Wannan kiyayya kuma haka nan masu addinin jagorori suka cusawa mutane, amma ba shine asalin addinin ba.
Ba za a iya cewa kai musu uzuri ka daina kamar yi musu kuɗin goro ba, tunda ita kanta ƙungiyar kaga akwai rabe-rabe, akwai ta Jos, akwai ta Kaduna. Kai kuma idan ka tashi ka ne musu bai ɗaya. Ba za a iya cewa waɗannan kalamai da kake na ƙara taimakawa wajen rura wutar rikicin cikin gida a addini ba?
Eh, a'a, wannan ai za a daina sai radda suka daina ce man tatsine da Kala Kato da zindiki, suka daina kuma suka sa yaran su ma suka daina, to ran nan kaga shi ma ni ma zan yi habbiki ma zan sa in yi duk zan gayyato ku yan jarida in ce ni ma na daina daga ran nan.
Idan ba ku daina tun yanzu ba, ta yaya za ku iya samun goyon bayan mabiya addinin Kirista da yanzu kuma ake ganin lokaci ya yi da aka fara fahimtar juna domin ci gaban ƙasa da kuma zaman lafiya? Ba za a iya cewa kamar sai kun fara gyara matsalar cikin gida sannan za ku tunkari ta waje ba?
Ai tun da su suka fara ce mani, yanzu roƙon da zan maka shine don Allah ka roƙo mana suka ce su daina ce man, dan ni radda suka daina ran nan ne zan daina, ko kwana ɗaya ba zan sa a tsakani ba.